أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin ci gaba da wannan topic mai muhimmanci wanda muke tattaunawa dangane da la ilaha illallahu da abin da ta kunsa, ma'ananta da kuma sharuɗanta da kuma ma abin da yake warware ta tare da falalan da ke cikinta. Na roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da ni cikin abin da zan faɗi in faɗi daidai. Ina roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya sanya mana fahimta da kuma ganewa. A yau za mu duba nawaqidu tauhid, abubuwan da suke warware la ilaha illallahu. Kamar yadda muka yi magana a baya cewa la ilaha illallahu tana warwarewa kamar yadda alola take warwarewa. Kuma wannan wani babi ne wanda yake da haɗari a cikin addini fiye da dukkan muka, wato fiqhu takfir, wato sanin, wato fahimta menene yake fitar da mutum a cikin musulunci, me yake fitar da musulmi a cikin musulunci. Haɗari ne mai girma ka shigar da wanda ba musulmi ba cikin musulunci, kuma haɗari ne mai girma ka fitar da wanda yake cikin musulunci daga musulunci ɗin. Don haka dole sai mai bayani dangane da wannan maudu'i ya yi nazari sosai kuma ya bi tafarkin magabata, wato cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma nassosi na shari'a da kuma aqwal fuqaha. Abubuwan da suke fitar da mutum daga cikin musulunci bayan ya kasance musulmi, wato abubuwan da suke warware masa kalmar la ilaha illallahu, abubuwa ne guda uku a dunkule, amma kowanne yana da reshe ko kuma rassa masu yawa. Na farko akwai ashirk, akwai shirka. Mutum yana musulmi ya yi shirka wa Allah Tabaraka wa ta'ala, to wannan shirka ya warware masa kalmar la ilaha illallahu. Sa'annan kuma akwai alkufur, kafirci. Akwai bambanci da shirka da kafirci. Kafirci shine inkari da ƙin yarda da Allah. Shirka kuma, in an ce shirka, shine mutum ya haɗa Allah da wani cikin abun da Allah ne kaɗai ya kaɗaita da shi, kamar arziki, ba mai ba da arziki sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk ranar da wani yana da'awan musulunci, ya yi imani da kalmar la ilaha illallahu, yana ganin akwai wanda zai iya azurta shi ba Allah ba, akwai wanda zai iya talauta shi ba Allah ba, akwai wanda zai iya ɗaukaka shi ba Allah ba, to wannan shirka kenan. To bambancin shirka da kafirci, shi kuma kafiri mutlaƙan bai yadda da Allah ba ne, ya bai yadda Allah shi yake yin waɗannan abun ba, bai yadda ma akwai Allah ɗin ba. Na uku shine annifaq, shine munafunci. Duka waɗannan abubuwa su ne manya-manya abubuwa guda uku da suke fitar da mutum daga musulunci. To kowanne yana da rassa-rassa kuma masu yawa, amma dai za mu yi magana bisa a taƙaice dangane da kowanne ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku. Na farko a shirk, shirka. An ce shirka shine haɗa wani da Allah a shari'a. Itiqada anna Allah ta'ala, anna lillahi ta'ala sharikan, shine mutum ya ƙudurta, ya ji a zuciyansa Allah yana da abokin tarayya fi rububiyyatihi, a cikin kasancewan Allah shine Ubangiji. Idan an ce Allah Ubangiji, yana nufin Allah shine mai rainon dukkan talikai.
Shi yake ba su arziki, shi yake kula da su, shi yake sarrafa al'amuransu. Allah babu wani abun da zai kasance a cikin sararin sama ko kuma a ƙasa ko a ina ne ba tare da ya sani ba, ba tare da ikonsa ba. Babu mai gudanar da wani al'amari sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Da kashewa da rayawa da fito da rana da wata da zuwan dare da yini da saukar da ruwa da yanayi da yake canzawa da ba da mulki da karɓe mulki da duka waɗannan, ma'anan Allah shine Ubangiji da ke yin waɗannan abubuwa, kuma shine yake samar da halittunsa. Shi ya ƙage halittan ɗan adam da dukkan halittu ba tare da ya kwaikwaya a wajen wani ba. To idan mutum ya yi tunani ko kuma ya yadda cewa akwai wani da ke iya yin waɗannan abubuwa, to ya yi shirka da Allah. Allah kuma yin hakan ya warware masa tauhidi. Shine mutum ya ƙudurta a zuciyarsa cewa Allah yana da wani abokin tarayya a cikin rububiyya. Fa ya'taqida bi anna lahu sharikan fil khalq, ya yadda cewa akwai wanda suka yi haɗaka da Allah wurin halitta. Allah yana halitta, shi ma wancan yana halitta. To yadda da haka warware tauhidi ne. Kuma akwai wani abu wanda yake ya koyi a idanun mafi yawancin mutane. Yana daga cikin tauhidi shine mu yadda da Allah shine Ubangiji, kuma shine Ubangijin abubuwan da muke aikata. Rabbukum wa rabbu a'malikum. Abun da muke aikatawa shi kansa halitta ne na Allah. Yanzu misali, jirgin sama halitta ne na Allah, mota halitta ne na Allah. Wataƙila ka ce ga wane ne, bature ne ya yi shi, ko kuma su wane ne suka yi shi. To shi wanda ya ɗin waye shi? Allah ne ya yi shi. Wa ya sanya masa ilhama da ilimi da kuma hikima da kuma kayan wane ne ya yi wannan aikin? Na Allah ne. Don haka ita kanta mota da jirgin sama da duk abin da muke gani halitta ne na Allah, kaya ne na Allah. Kana iya tunawa ba wanda ya zo duniya da wani abu. Kowa ya zo duniya ne daga shi sai shi, kuma zai koma daga shi sai shi. Duk abin da ya tarar na Allah ne, shi kansa kayan Allah ne, Allah ne ya samar da shi. Don haka dukkan abin da muke aikatawa halitta ne na Allah, kamar yadda mu ma halittu ne na Allah: mutane, aljanu, dabbobi, duwatsu, ruwa, wuta, sama, ƙasa, dare da yini, wata da rana, duka halittu ne na Allah. To haka nan abubuwan da ɗan adam yake yi halitta ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ne ya sanya masa ƙwaƙwalwa da basira da hikima na yin haka, kuma bisa wato sarrafawan Allah ya yi shi. Sa'an nan kuma babu wani abun da zai kasance a cikin sarari ko kuma a cikin kauni baki ɗaya face Allah ya sani, kuma da yardansa da kasancewan wato shi ya ƙaddara abu. Ba wanda zai yi shugabanci face Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara ya zama shugaba ɗin. Ba wanda za a cire shi a shugabanci face Allah ya ƙaddara. Ba wanda zai yi arziki face Allah ne ya ƙaddara ya arziki. Ba wanda zai zama talaka face Allah ne ya ƙaddara masa talaucin. Ba wanda zai zama malami face Allah ne ya ƙaddara masa. Ba wanda zai kasance cikin jahilci. Komi Allah shi yake control ɗin komi, baya da babu a wani abu a hannun wani. In ka ga wani ma yana da to Allah yake control ɗinsa. Don haka Allah shi bai yi tarayya da kowa wurin halittansa ba. Au arrizq, ko kuma a cikin arziki. Allah shi yake azurta bayinsa, cinsu da shansu da ganinsu da lafiyansu da komi nasu da tasarrufinsu, hatta ƙiftawan idanun ɗan adam, ganye ya yi rawa ya tsinke a jikin itace, face da umarnin Allah da sanin Allah da yaddansa. To dole mu imani cewa Allah shine Ubangiji, shine mai iko akan kowa da komi. In ka ga akwai wani mai iko, to Allah shi ke da iko a kansa, kuma Allah zai nuna ikonsa a kansa, domin shi ne kaɗai yake da mulki na har abada. Hakanan arziki, aul hukum, ko kuma cikin hukunci.
Hukunci, misali, akwai hukunci wanda yake na shari'a, akwai kuma hukunci kauniya. Allah shi yake kawo dare da yini. Ba wanda zai iya hukuntawa ya ce yau baya buƙatan dare ta zo, yana son yau gaba ɗaya awa 24 ɗin nan ya kasance cikin yini ne. Ba wannan wanda zai yi jayayya da Allah. Ba wanda zai ce baya so inuwansa ta dinga binsa, ba wanda ya isa wannan. Wato hukuncin Allah ya hukunta haka, haka zai kasance. To akwai hukunci kuma na dokoki wanda Allah yake aiko manzani da shi, shi ma babu wanda yake da ikon yinsa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Am lahum shuraka'un shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Mun kasance cikin wani yanayi na tsarin dokoki waɗanda suka saba wa na Allah. Ba zaɓinmu ba ne kuma ya fi ƙarfinmu, amma kowane musulmi in son samunsa ne shine ya kasance Alƙur'ani shi yake masa hukunci. Alƙur'ani, sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine dokokinsa. To amma la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Don haka musulmi suna cikin darura. Duk da daruran da muke ciki, ba wai mun yadda wannan ya fi namu ba ne. A'a, namu da aka hana mu binsa da ƙarfin tsiya, aka tilasta mana, aka ɗora mu akan wannan da dabarbaru da yaudara da ƙarfi, bai kai tsarin Allah ba. Babu wani tsari, babu wani dokoki da yake kwatantuwa da na Allah da kuma sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Kuma abin da muka fi so shine sunnan Allah da kuma dokokin Allah. Muna fata Allah ya nuna mana ranan da Alkur'ani da kuma sunnan Annabi za su zama su ne masu hukunci a cikin al'umman musulmi. To duk ranar da mutum ya yi imani cewa ga wani hukunci, wannan tsarin, wannan system ɗin da ake tafiya ai ya fi na Allah, to ya zama kafiri. Amma in an tilasta maka binsa ko kuma barura ta sanya ka faɗa ciki, to wannan Allah yana kallon zuciyanka. Amma duk ranar da ka yadda wannan tsari da ake kai ya fi na Allah, to mutum ya zama kafiri, ya warware la ilaha illallah. Aw fil uluhiyyatihi, ko kuma a cikin kasancewan Allah shine abun bauta, shine Allah. Ya yadda ana bauta wa Allah kuma ana bauta wa annabi, ana bauta wa Allah, ana bauta wa mala'ika, ana bauta wa Allah ko ana bauta wa wani mutum saboda darajansa, shi bawan Allah ne ko wali ne shi ko a'a. Wala ya'murukum an tattakhizul mala'ikata wala ya'murukum an tattakhizul mala'ika wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufri ba'da id antum muslimun. Allah bai umurce ku ku riƙi mala'ika ko annabawa ba su zama abun bauta. Allah kaɗai ake bauta masa, ba a bauta wa kowa sai Allah. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka bauta masa ka zama kafiri. Allah kaɗai ake bauta masa, ba wanda ake bautawa sai Allah. Shi kansa Annabi bawan Allah ne, abin da ya fi so a ce masa bawan Allah. Duk ranar da ka ɗauki bautan Allah, ma'ana kullum ina ƙara tuna mana cewa in an ce bautan Allah fa ba sallah kawai ba, duk abin da Allah yake so ya yarda da shi bautan Allah ne. Sallah yana ciki, azumi yana ciki, zumunci yana ciki, bin iyaye yana ciki, karatu yana ciki, kasuwanci yana ciki, zaman aure yana ciki, zama da makwabci yana ciki. Dukkan abin da za ka yi shi, ka yi shi don Allah, don neman yardan Allah, kuma ka yi shi ta hanyar karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine kiyaye tauhidi. Sa'annan fayaqsudu ghayruhu ma'ahu fil ibada. A cikin waɗannan da makamantansu, bawa ya yi nufin Allah da wani a ciki. Ka yi zumunci don Allah kawai. Kana yin zumunci ne don Allah ya ce a yi zumunci. Kana yin sadaka ne don Allah ya ce a yi sadaka. Kana yin sallah ne don Allah ya ce a yi sallah. Kana yin azumi don Allah ya ce a yi azumi. Kana yin karatu ne don Allah ya ce ka yi khalisan liwajhillah, kawai don neman yardan Allah. In ka yi don wani, to babu, ka yi shirka da Allah. Dukkan ibada da manyansu da ƙananansu ana yin su ne don neman yardan Allah kawai. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Don haka wannan kaman cikin waɗannan abubuwa da makamantansu.
To shirka ya kasu kashi biyu. Akwai shirka wacce ba ta fitar da mutum a cikin musulunci, kamar riya. Ka yi aiki, misali ka zo ka yi alola, ka yi sallah, amma sallan nan kana yi don wani ya gani a wajen ya ce, a ashe wane yana da hankali yana sallah. To wannan sallan babu ita, ta rushe, babu ita a wajen Allah. Amma sauran ibadan da kai wanda ka yi su don Allah, Allah zai iya baka lada a kai. Shirka babba ita ce irin waɗancan da muka ambata. Kamar mene? Akwai shirka a cikin nufi da kuma wato niyya. Wa huwa an yaqsida ghayra Allah bil ibada, mutum yayi nufin wani Allah gaba ɗaya da ibadun da yake. To wannan ya warware masa musuluncinsa. Mu'taqidan bi rububiyyatihi aw uluhiyyatihi ma'a Allah ta'ala kama huwa halil kuffaril Quraish. Kun ga waɗanda suka bauta wa gunki a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yarda da Allah, akwai Allah shi yayi sama yayi ƙasa yayi su, amma suna ganin gunki ɗin nan ya kamata a bauta masa domin shi ma yana da alaƙa da Allah. Kamar wanda yake bauta wa Annabi Isa alaihi salam, yana ganin Annabi Isa alaihi salam yana da wani alaƙa da Allah Tabaraka wa ta'ala, don haka ya cancanta a masa wani ɓangare na bauta. Kamar wanda yake bauta wa Uzairu ko kuma da irin waɗannan. To ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ka ɗauki wani ɓangare na ibada ka yi masa, to shikenan ka zama wato mushriki, ka warware imaninka. Don haka wannan shirka ne mai girma, mutum ya yi nufin wani Allah da ibada, kamar yadda waɗanda suke nufin Isa, kun ga sun ce sun yadda Allah shine Ubangiji ba Isa ba ne, bisa magana na zahiri cewa Allah shi ya yi sama ba Isa ba ne, Allah shi ya yi su, amma Isa ya cancanta a bauta masa don yana da alaƙa wanda suka alaƙanta shi da Allah. Dalilin haka suka zama mushrikai. Hakanan akwai shirka na addu'a, shine mutum ya roƙi wani abin da Allah ne kawai yake yi. Yanzu kaman a wannan yanayi da ake ta maganan siyasa, wasu gurin neman siyasa, neman matsayi, da su je su yi shirka da Allah, da su je gurin bokaye, da su je gurin masu tsafi, da su je gurin masu saɓan Allah, da su je da su faɗi kalmomi wanda zai fitar da su musulunci, suna ganin wannan zai sa su samu mulki. Duk wanda yake ganin wani yana iya ba da mulki ba Allah ba, ko kuma wani zai taimaka masa ba tare da Allah ba ya samu mulki, to ya halaka, ya warware tauhidinsa. Muna kallo dai abubuwa yadda suke kasancewa marasa kyawu a cikin al'umman musulmi, yadda ka ji wani ya je ya yi tsafi don samun mulki, ya ba mai ba da abu sai Allah. Duk wanda zai yi mulki ɗin nan tuni Allah ya sani. Hatta zaɓen da kuke zuwa kuke yi ba shi yake ba da mulki ba. Inda zaɓe yana sa mutum ya yi shugabanci, da Abiola ya yi shugabanci, ya kada abokin takaransa har a jihar abokin takaransa, kowa ya yadda cewa Abiola shi ya ci zaɓe. Amma ya zama da Allah bai kaddara zai zama ba, bai zama ba. Don haka ba wai zaɓin mutane ba, in Allah ya zaɓe ka ya ce kai ne za ka yi, shikenan. Ai kun ga ayoyi da yawa akan haka. An yi shugaban ƙasan da wani ne ya mutu ya ci gaba da shugabanci, bai yi tsammanin haka ba, lokaci ɗaya Allah ya karɓa wani kuma ga sunan duka misali ne. Ba shugabanci kawai ba, ko menene Allah ne yake bayarwa. Allah yake ba da lafiya ba magani ba. Magani sababi ne. In Allah ya ƙaddara za ka warke ko baka sha magani ba za ka warke. In Allah ya ƙaddara za ka mutu ko kuma ba za ka warke ba, ka sha magani, a yi ta magani, a yi ta magani. Allah shine mai ba da lafiya, Allah kuma shine mai ɗora ciwo. Allah shi hatta abinci da muke ci ba abinci ba ne yake ɗauke mana yunwa. Mu gane mu yadda cewa Allah yake ɗauke mana yunwa. Idan Allah ya so sai mu yi ta cin abinci, abincin bai mana maganin yunwa ba. Don haka Allah shine mai yin komi da koma. Mutum ya nema taimako a wajen Allah, taimakon da Allah kawai yake yi. Wa yake rayarwa? Allah ne. Sai ka nema wani kana ganin zai iya rayar maka da mara lafiyanka, Ko kuma zai iya ɗauke masa rashin lafiya ba tare da Allah ba, ko kuma wani zai iya tunkuɗe maka wani abun da Allah kaɗai yake yinsa. To duka waɗannan nau'i ne na shirka. Hakanan kiran neman taimako a gurin mutane waɗanda suka mutu, ko da annabawa ne. Kana ganin akwai cikin 'yan uwanmu Fulani waɗanda za su tafi hubbare na Shehu Usmanu bin Fodiyo rahimahullahu ta'ala a Sokoto, su je suna kuka suna roƙo Shehu, shanu da suna da yawa yanzu sun ragu. To mutumin akwai musiba da ya shige mutuwa? Mutumin da yake kabari kana roƙonsa ya baka shanu? Ko da yake da rai yana da shanu ne? Wa yake ba da shanu? Allah yake ba da shanu. Ko kuma mutane su tafi kabarurrukan wasu waɗanda suke da itikadi cewa waliyai ne, salihan bayi, su je suna kiran sunayensu su a ba su kaza, a ba su kaza, ko kuma su kira annabawa. Ko da annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ba a yadda ka kira shi. Allah ne mai bayarwa, Allah shi ne mai hanawa, Allah shi ne duka waɗannan. Allah kaɗai ake roƙo, ba a roƙon kowa sai Allah. Iza sta'anta fasta'in billah. In da ka kira wani, ka kira Allah, ba a kiran kowa. Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Allah ya ce waɗanda kuke roƙonsu su ba ku wani abu ba Allah ba, ba sa iya mallaka muku ko da zaren cikin dabino ne. Komi da komi da ka gani a duniya na Allah ne. Yadda kaga kowa ya zo shi kaɗansa ya tadda arzikin Allah, to Allah shi ne mai abun. In kana nema ka roƙe shi ya baka. Shi yasa mutanen kirki ba sa roƙon mutane. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa bara. Ko da bulala ne na da suke amfani da shi gurin zaburan dokinsu ya yi tafiya ya faɗi, ba sa roƙon wani, sai su sauka su ɗauka. Annabi ya yi alkawari da mutane da yawa cewa kada ku roƙi kowa sai Allah. Cikan tauhidi da imani ne ka roƙi Allah. Kar ko da wani abu kake so, ko da a wajen mahaifinka ne, ka roƙi Allah, Allah ka bani kaza, sai Allah ya sa cikin mutane Allah ya yi ilahama wani ya maka wannan abu. Don haka babu mai bayarwa sai Allah Tabaraka wa ta'ala, ba mai hanawa, ba wanda ya mallake wani abu sai Allah. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Idan kuka roƙe su su maku wani abu, ba sa ji. Waɗanda suka mutu suke cikin kabari, ba za ku ka je Shehu Uthmanu, Shehu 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 wane ne, Shehu yana cikin kabari, Allah ya ce la yasma'u du'a, ba sa jin kiran da kuke musu. Walau sami'u mastajabu lakum, ko da da su ji kuma ba za su iya baku abin da kuke roƙon su ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar alkiyama da su kafirta da shirkan da kuka ce mu ba mu ce muku ku kira mu ba. Wala yunabbi'uka mithlu kabir, wala yunabbi'uka mithlu khabir. Don haka wato babu wanda ake roƙa sai Allah, ba mai bayarwa sai Allah. Duk wanda in Allah ya sa wani ya baka wani abu, to ka ga girman Allah, ka fara godiya wa Allah kafin ka gode wannan ɗin. Shi ɗan saƙo ne, ko ba ta shi ba Allah zai baka. Don haka mu fahimci wannan. Inda mun fahimci wannan, da ba mu jefa kanmu cikin neman duniya ta hanyar da Allah ya haramta da neman dole sai mun tara duniya ta kowane hanya. Shirka ne jin wani yana iya ma wani abu. Ba mai yin komi sai Allah, don ba wanda ya mallake komi sai Allah. Komi da kowa na Allah ne, kuma shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Na uku akwai shirku ta'a, wa hiya ta'atul makhluq fi ma'siyatil khaliq. Shine wato mutum yayi da'a wa wani mutum a cikin saba wa Allah. Wannan kun ga shi ma yana cikin mutane musulmi da yawa. Wani ya dinga sanya ka kana yin kana ka dinga masa da'a kan saba wa Allah. Shirka ne, warware tauhidi ne, warware musulunci ne, warware musulunci ne. Ka dinga bin wani kamar yadda za ka bi Allah, ya sanya ka ka je ka kashe mutum, ya sanya ka ka je ka yi zina, ya sanya ka aikin da yake sanya ka kake masa da'a ɗin nan, ka san Allah ya hana, amma kana bin sa, ka fifita shi akan Ka yi da'a, gara ka masa da'a da kai wa Allah da'a. Cikin waɗanda suke Yahudawa, annabi ya ce wani kuna bauta wa kun riƙe su, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Sun riƙi malamansu alloli. Annabi ya ce kun riƙi malamanku alloli. Ya ce a annabi ba alloli ba ne, a mana adalci, ai ba bauta masu kai. Annabi ya ce ba su halatta maku abin da Allah ya haramta ku bi su? Aka ce suna yi. Suna sanya ku ku yi abin da Allah ya ce kada ku yi, suna yi. Kuna bin su? Aka suka ce muna bin su. Ya ce to ai bauta kenan. Allah ya ce ittakhazu ahbarahum, sun riƙe malamansu, wa ruhbanahum, da kuma masu ibada a cikinsu, arbaban min dunillahi, suka bauta masu koma bayan Allah. Wal masih ibn maryam, suka riƙe annabi Isa abun bauta. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, ba a umurce su ba sai su bauta wa Allah guda ɗaya. La ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. To kun ga annabi ya ce masu kuna bauta masu. Menene bautan? Shine suna halatta muku abin da Allah ya haramta muku, suna sanya ku kuna barin abin da Allah ya ce ku yi, kuma kuka masu da'a. A musulunci la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. To kun ga a nan mutane da yawa sun faɗi, sun warware musuluncinsu da yawa. Suna akwai mutanen da mutumin da ya san abin da ake umurtansa, mai gidansa ne ko shugabansa ne ko wane ne, yana umurtansa ne akan saba wa Allah, kuma ya zaɓi ya bi shi akan ya bi Allah. Don haka ya sanya wa Allah kishiya a cikin wato da'a. Na huɗu shine shirkul muhabba, wato shirka na soyayya. Wannan har a cikin aure yana kasancewa. Duk ranar da kake son wani fiye da yadda kake son Allah, kai ka sani a zuciyanka kana son wane fiye da yadda kake son Allah, to shikenan babu musulunci, tauhidi ya warware. Wajibi ne mu kiyaye wannan. Wani saboda son matansa yana kallo tana saba wa Allah, ba zai iya hana ta ba, ko kuma ya zaɓa ya yi haƙuri da ta saba wa Allah da ya saba mata. Wani ‘ya'yansa, wani mai gidansa, yana duk ranan da wa minan nasu man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda suke yi wa Allah kishiya, yuhibbunahum, kuma suna son kishiyoyin su nan ka hubbillah, kamar yadda ake son Allah. Allah ne kawai ake son shi ba ƙaidi, idan ya ce kaza kaza za a yi. Sai ya kasance kana son wani fiye da ƙaidi, wato duk abin da yake so shi za ka yi, ko ya yi dace da son Allah ko bai dace da son Allah ba. Wannan su ne nau'i na shirka waɗanda suke fitar da mutum a musulunci. Akwai shirka waɗanda ba sa fitar da mutum a musulunci, amma suna ɓata wa mutum aikin da ya yi. To su ne muka tattauna, amma ba za mu yi magana akan wancan ba don ba su ba ne muhallinsu. Na biyu akwai alkufur, kafirci. Wato kamar yadda na faɗi a farko, kafirci shine inkaru wujudullahi ta'ala, ka ce ma ba Allah, ce akwai Allah, ya ce a kai ba kai da akwai Allah ba. To wanda ya haka yana musulmi, ko da ya faɗi la ilaha illallahu, la ilaha illallahunsa ta ɓaci kuma ba ta da amfani gare shi. Shine inkar wujudullahi ta'ala aw shay'an min sifatihi, ko kuma kai inkarin siffan Allah, ka ce a kai ka yi imani akwai Allah, amma baka yadda Allah rayayye ba ne, akwai lokacin da aka yi ba Allah, ko kuma akwai lokacin da Allah ma zai mutu. Ka yi inkarin wani siffa daga cikin siffofin Allah, aw af'alihi, ko kuma ayyukan Allah. Menene ayyukan Allah? Ayyukan da Allah shi kaɗai yake ɓanta da shi. Wa yake kashewa? Allah. Wa yake rayawa? Allah. Wa yake azurtawa? Allah. Wa yake ba da ɗaukaka? Allah. Wa yake ƙasƙantarwa? Allah. Wa yake ba da mulki? Allah. Wa yake ɗora ciwo? Allah. Wa yake? Sai ka ce wani ma yana yi, kuma ka yadda ka ji a zuciyanka wani ma yana iya yi.
Shikenan tauhidi ka kafirta. Aw mala'ikatihi, ko kuma kace a kai baka yi imani akwai mala'iku ba, ka yadda akwai Allah amma baka yadda da mala'iku ba, shikenan mutum ya zama kafiri. Aw kutubihi, ko kuma kace ka imani da Allah, ka yadda da mala'ikun Allah amma baka yadda Allah yana da littafi ba, alqur'ani ba littafin Allah ba ne, shikenan mutum ya bar musulunci ko da ya faɗi la ilaha illallah. Aw rusulihi, ko kuma manzanin Allah ya ƙaryata ya ce bai yadda da wani manzo daga cikin manzanin Allah ba. Aw qadarihi, ko kuma abin da Allah ya ƙaddara, Allah ya ƙaddara wani abu kace kai baka yadda Allah ba ne ya ƙaddara, Allah ne ya ƙaddara. Mun san akwai imani da ƙaddara, to duk wanda bai imani da ƙaddara ba na alkhairi ko sharri, dama mun sani duk abin da muke ciki ƙaddaran Allah ne, duk abin da muke aikata muna yi ne cikin ƙaddarorin Allah. Don haka tauhidi fa shine mutum ya sallama wa Allah, shine ma'anar la ilaha illallah. Ka sallama wa Allah, Allah shi yake yin komi, shi yake da iko akan komi, shi ke bayarwa, shi ke hanawa, shi ke kuma ya cancanta a bauta masa shi kadai, shi ya cancanta a nema yardansa shi kadai ba wani ba. Don haka wanda ya karyata kaddara ya warware la ilaha illallah. Aw yawmil akhir, ko kuma mutum ya karyata ranar alkiyama, ya ce shi ya yadda da Allah amma bai yadda in an mutu za a tashi ba. Aw shay'an mimma huwa ma'lumun min ad-din, ko kuma ya karyata wani abun da yake abu ne sananne a cikin addini. A ce sallah sai ka yi tsarki, in baka da tsarki tukunna ka yi alola, ka ce a kai za ka yi sallah ba tare da alola ba. Aka yi da kai, ka ce a kai baka yadda da yin alola ba, ka yadda da sallah amma baka yadda da yin alola ba. To wannan mutum ya yi haka ya warware abin nan kalmar shahada. Aw shak warraib fi shay'in min zalika, ko kuma a cikin waɗannan abubuwan ka yadda da su amma kana shakka. Na yadda da tashin alkiyama amma to watakila kuma a zo ba a yi tashin alkiyama ba. Na yadda akwai Allah, watakila kuma abun da ya gashin nan. Sai kana da yaƙini 100% da a cikin waɗannan abubuwan. In ka yi shakka ko kokonto, imani ya warware, la ilaha illallah ta warware. Mun karanta a cikin karatun da muka yi a baya cewa waɗanda suka yi imani suna imani ne bisa yaƙini, bisa sakankancewa. Hakanan iradun an shari'atillahi ta'ala, ko kuma amma hukunci da abin da Allah ya shar'anta ka ce baka yadda ba. A ce ga shari'an Allah, Allah ya ce a yanke hannun wanda ya sata, ka ce a kai baka yadda ba, kai duk abin da ake a musulunci amma a yanke hannun mutum dan ya sata, a wannan kai baka yadda da shi ba, shikenan mutum ya zama kafiri, la ilaha illallah ba ta da amfani. Ko kuma ya ce a shi bai yadda a ce namiji yana da rabon gadon mace biyu a wurin gado ba, shikenan faɗin haka ya warware masa la ilaha illallah. Ko wani abu mutum ya yi inkari a cikin shari'an Allah. Wa adamin amali biha bil kulliya, ko kuma ya ce shi bai dama da a yi aiki da shari'an Allah gaba ɗaya ba, shi bai yadda ba, su ba su yadda ba, dole sai an canza su, kamar abubuwan da yake faruwa a ƙasashen Larabawa, kamar abin da ya faru a Sudan kwanaki, aka samu musulmi suna zanga-zanga, me kuke so? Su sun gaji da shari'a da Ƙur'ani ne, suna son a kawo a yi demokradiyya a ƙasansu. Su ba su yadda da gwamnati ba a lokacin, suna son a daina hukunci da Alƙur'ani. Mata suka cire hijabi suka jefar, suka ce su ba sa buƙatan ana matsa masu ana sanya su suna sa hijabi. To wannan duka kafirci ne, warware kalmar la ilaha illallah ne. Aw tahkim ghayra shar'illahi, ko kuma mutum yayi hukunci da shari'a da ba na Allah ba. To wannan kuma malamai suka ce ya danganta da imaninsa da shi. Idan imaninsa ya imani cewa shari'an nan da ba ta Allah ba ta fi ta Allah, shi kenan ya warware la ilaha illallah. Ko kuma ya kai ƙara a wurin da ba za a masa hukunci da shari'an Allah ba. In ya yi itikadi, kamar yanzu a Najeriya akwai kotuna da za ka je dole sai ka je abun nan akan wasu hukuk naka. To wannan bisa barura malamai suka ce darura tabihul mahadurat. Darura yana sanya mutum ya aikata abin da yake haramun ne.
Har kafircin ma, nassin Alkur'ani ya kawo magana akan taƙiyya cewa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai wanda aka tilasta shi akan abun da yake yin abun kafirci ne, amma imani yana nan a zuciyarsa, ya yadda zuwa da yayi shari'a gurin waɗannan mutane ba ya yadda wannan shari'an da za su masa ya fi na Alkur'ani ba ne, a ya je ne kawai saboda bayan da zai je, da akwai yanda zai je a masa hukunci da Alkur'ani da gurin zai je. To wannan ba za a ce masa kafiri ba. Amma wanda ya ji a zuciyarsa wannan fa ya fi na Alkur'ani din, to shikenan ko da yana faɗin la ilaha illallah ya kafirta. Hakanan i'tiqadu bi annahu afdal wa akmal min shar'illah, mutum ya yi imani cewa wannan ya fi shari'an Allah, to duka kafirci ne. To wannan shine wato nau'uka na wato kafirci waɗanda idan mutum ya yi yakan fita daga cikin addinin musulunci. Daga ciki akwai kufur takdhib, mutum ya ƙaryata Allah ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah. Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban aw kadhaba bil haqqi lamma jaa alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin. Wa man azlam, babu wanda ya fi zalunci a cikin mutane, mimman iftara ala Allahi kadhiban, fiye da wanda ya kirkira ƙarya ya danganta wa Allah. Allah bai ce bai ce Allah ya ce. Allah wannan ya fi kowa zalunci. Allah ya ce au kadhaba bil haqq, ko kuma aka karanta masa alqur'ani ya ƙaryata, aka karanta masa magana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarya ne. Au kadhaba bil haqqi lamma jaa alaysa fi jahannama mathwal lil kafirin. Hakan da ya sa shi ya zama kafiri. Allah ya ce shin jahannama ba ita bace makoma ga kafirai? Don haka duk wanda ya ƙaryata alƙur'ani ya zama kafiri, ko da yana faɗin la ilaha illallah, ko da aya ɗaya ya ƙaryata a cikin alƙur'ani. Haka nan wanda ya ƙirƙira ƙarya Allah bai ce ba ya ce Allah ya ce, shi ma ya kafirta. Don haka akwai kufrul istikbar, abinda mutum girman kai, kafirci na girman kai, kamar yadda Iblis ya wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Saboda yayi girman kai, Allah ya ce masa yayi girman kai, ya ce ba zan yi ba. Kuru da muzu ya faɗa wa Allah ya ce ba zan yi ba, ana khairun min, ba zan yi ba, na fi shi alkhairi. To wanda Allah aka ce masa, kawo misali a ce masa ka yi sallah, ya ce ba zan yi sallah ba, ni ban yadda da yin sallah ba, shikenan ya zama kafiri, ya zama kafiri. Don haka duk wanda ya girman kai ga ayar Allah, Allah ya ce a yayi fito na fito da Allah, wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafir. Ba masu jayayya da ayoyinmu, Allah ya ce a yi kaza, shi kuma ya faɗa opposite ɗin abin da Allah ya faɗi, ya ce shi za a yi, sai kafiri. Don haka ko mutum yana faɗin la ilaha illallah, matukan Allah zai ce shi ma ya faɗa, ya yi sa'insa da Allah, shi kenan ya kafirta, ya kafirta. Hakanan al-irab, wa man azlamu man dhukira bi ayati rabbih fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yada inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in tad'uuhum ila al-huda falam yahtadu idhan abada. Mutum ya bijire ya kau da kai, a ce masa Allah ya ce, annabi ya ce, ya bijire ya ƙiji, ya kau da kai, ya doge, ya halatta abin da yake, shikenan ya zama kafiri, ko da yana faɗin la ilaha illallah. Hakanan kufur shak, mutum ya kasance yana shakka cikin ayoyin Allah ko kuma cikin addinin Allah. Ja'atum rusuluhum bil bayyinat faraddu aydiyahum fi afwahihim wa qalu inna kafarna bima ursiltum bihi wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi muri. Suka ce a muna shakka cikin abin da kuke kira, suka faɗa wa annabawansu. Wannan suka ce shakka da suka yi ya sa sun zama kafirai. Don haka imani musulunci yaƙini ne. Sa'annan akwai kufurul istihza, kafirci na izgili. Duk wanda yake yin izgili wa Allah da ayoyin Allah ko kuma da musulmi, to ya zama kafiri. Ka ga mutum da gemu ka ce a ustazu irin wannan gemu kaman bunsuru, kana dariya, shikenan ka kafirta, ka warware la ilaha illallah.
Ko kuma a ce Allah ya ce, annabi ya ce, Allahu akbar, kana yi kana izgili, ka zama kafiri. La ilaha illallah ta warware. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ya ce ka faɗa masu, shin da Allah da ayoyin Allah da manzon Allah ne kuke yin izgili? To kada ku kawo wani uzuri. Yin wannan izgili da kuke, kun zama kafirai bayan da kuna da imani. To wannan su ne wato nau'ika na kafirci wanda idan mutum ya yi izgili da ayoyin Allah ya zama kafiri, wanda ya yi izgili da addinin Allah ya zama kafiri. Kowane abu ne in addini ne ya ce a yi, ba a wasa da shi kuma ba a izgili da shi. Na uku shine annifaq, wato munafunci. In an ce munafunci shine wato mutum ya ƙudurta wani abu a zuciyarsa saɓanin abin da yake bayyana. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nar walan tajida lahu nasira. Annabi ya zauna da kafirai da munafukai, suna cewa la ilaha illallah amma kafirai ne. Don haka munafunci shine mutum ya abin da yake faɗi a bakinsa daban da abin da ya ƙudurce a zuciyarsa dangane da addini. To wanda yake da irin wannan ciwo ɗin, to wato sunansa musulmi a duniya, amma a lahira Allah ya ce yana ƙarƙashin wuta. Wanda yake bil haƙiƙa munafunci kafirci ne, don ba aikin da yake tabbatar da musulmi a wuta balle ma a sa shi a can ƙasa sai kafirci. Don haka munafunci kafirci ne, kuma Allah ya faɗi a gurare da dama, saboda sallan da suke yi da faɗin la ilaha illallah a zahiri, shi yasa Allah ya yi masu uzuri. Bashirul munafiqina bi anna lahum azaban alima allazina yattakhizuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin ayabtaguna indahumul izza fa innal izzata lillahi jami'a. Alam tara ila allazina nafaqu yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru min ahli al-kitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abadan wa in qutiltum lanansurannakum. Nasosi da yawa. Wal munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'di amrun. Allah ya nuna munafinci kafirci ne. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam. Ya ka annabi, ka yaƙi kafirai da munafukai da hujja, makomansu jahannama ne. Da kafirai da munafukai makomansu jahannama. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Don haka munafinci kafirci ne. Duk wanda yake musulunci amma bai yarda da abin da yake yi ba a zuciyansa, to ya zama munafiki, kuma yana da siffofi. Akwai munafunci wanda yake fitar da mutum addini kai tsaye, akwai kuma munafunci wanda yake laifi ne a musulunci. Amma dai muna magana ne dangane da abin da yake fitar da mutane a musulunci. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam. Za mu dakata a nan insha Allahu tabaraka wa ta'ala, sai darasi na gaba za mu duba falalan la ilaha illallahu da kuma abin da ya kamata musulmi ya kasance yana yawaita faɗin la ilaha illallahu, da kuma azkar waɗanda suke kunshe da la ilaha illallahu, waɗanda suke da falala kuma suke kusantar da mutum zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, tare da tarin lada masu yawa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.